Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kama muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa Tinubu ya sanarwa majalisar dokoki aniyar tura dakaru zuwa ƙasar Nijar. A gefe guda kuwa APC ta ce Tinubu 'yan Najeriya na farin ciki da shi saboda cire tallafin man fetur. Har wayo za ku cewa wani DPO ya biya wa wani saurayi sadakin aure. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, Amurka za ta ci gaba da baiwa Nijar tallafin abinci. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni da za ku cewa ana zargin kocin tawagar mata na Zambia da lalata. To kanin labaran na muke na yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shaida wa Majalisar Dokokin Najeriya matsayar da ƙungiyar ECOWAS ta cimma kan ɗaukan matakin soji a kan Nijar da kuma sauran takunkuman da aka ɗauka na ladabtar da sojojin da suka yi juyin mulki. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ne ya sanar da saƙon shugaban ƙasar inda ya karanto kai tsaye daga wasikar shugaba Tinubu. Wasiƙan na cewa bayan abin takaicin da ya faru a Nijar inda aka hamɓarar da shugaban ƙasa, ECOWAS a ƙarƙashin jagorancinsa ta yi Allah wadai da juyin mulkin kuma ta amince da ɗaukan matakan dawo da Nijar kan turbar dimokuraɗiyya. A wani mataki na dawo da zaman lafiya a ƙasar, ECOWAS ta fitar da matsaya. Wasiƙar ta ce za a rufe duk iyakokin Nijar da ƙasashen ECOWAS da kuma sanya ido don tabbatar da cewa an yi biyayya ga matakin. Ta ƙara da cewa yanke wutar lantarkin da ake kaiwa Nijar da neman goyon bayan ƙasashen duniya wajen aiwatar da matsayar ƙungiyar ECOWAS da kuma datse sufurin jirgin sama daga cikin Nijar da ma wanda zai shiga ƙasar. Sannan an rufe hanyoyin shigar da kaya Nijar daga Lagos da kuma wayar da kan 'yan Najeriya musamman a kafafen sada zumunta game da shirin ɗaukan matakin soji akan sojojin Nijar ɗin. To a wani labari mai alaka da wannan batu, mukaddashin shugaban hukumar hana fasa kwabri ta Najeriya Bashir Adewale ya isa jihar Katsina domin tabbatar da umarnin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na rufe iyakar Nijar da jamhuriyar Nijar. Shugaban hukumar Bashir Adewale ya ce ya je jihar ne domin cika duk wani umarnin da shugaban ƙasar ya bayar kasancewarsa shugaban ECOWAS. Ya ce da zarar abubuwa suka tafi yadda ake so, yana da tabbacin za a sake buɗe iyakokin. Tsohon sanatan Kaduna ta tsakiya Sanata Shehu Sani ya yi kira ga Majalisar Dattawan Najeriya da ta duba girman buƙatar da shugaba Tinubu ya aiko mata da kuma abin da ka iya zuwa ya dawo. Shehu a cikin saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter ya shawarci Tinubu da kar ya bari ƙasashen Turawa su ziga shi faɗawa yaƙi da jamhuriyar Nijar. Ya nemi sanatoci musamman ma waɗanda suka fito daga jihohin da suka yi iyaka da Nijar da su duba abin da tura sojojin zai iya haifarwa. Shehu Sani ya kuma yi Allah wadai da matakan dakatar da ba da wutar lantarki ga jamhuriyar ta Nijar da Najeriya ta yi. Ya kuma shawarci Tinubu da ya ci gaba da bin matakai na diplomasiya wajen shawo kan lamarin ba ƙoƙarin amfani da ƙarfin soji ba. Shugabannin jam'iyyar APC sun shaida wa Tinubu cewa 'yan Najeriya sun yi na'am da irin matakan da yake ɗauka musamman kan cire tallafin man fetur. Tinubu dai ya cire tallafin man fetur wanda hakan ya sa 'yan Najeriya da dama suka koka da yadda ake fama da wahalhalu sakamakon tashin farashin man fetur. Amma shugaban ya tabbatarwa da jama'a cewa wahalar ta wucin gadi ce. Da yake jawabi a ranar Alhamis a taron majalisar zartarwar jam'iyyar APC na ƙasa karo na 12, inda tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da Sanata Basiru Ajibola suka zama sabon shugaba da kuma sakataren jam'iyyar na ƙasa. Muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Sanata Abubakar Kyari ya yaba wa matakin da Tinubu ya ɗauka, inda yake cewa jama'a na farin ciki da jajircewar Tinubu, in ji Kyari.
Tun da farko a wajen taron, Tinubu ya jaddada buƙatar biyan buƙatun talakawa sakamakon cire tallafin man fetur da aka yi. Shugaba Tinubu ya jaddada biyan buƙatun talakawa, inda ya buƙaci shugabannin jam'iyyar APC, musamman sabbin shugabanni, da su jajirce wajen tabbatar da shugabanci na gari wanda zai sake farfaɗo da tattalin arziki da siyasar ƙasar nan. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cire sunan Maryam Shetty a matsayin wadda za a naɗa kan mukamin minista daga jihar Kano, inda ya mayata da sunayen mutum biyu. Shugaban Majalisar Dattijai Sanata Godswill Akpabio ne ya sanar da haka a wata wasiƙa da shugaban ƙasar ya aike wa majalisar kuma ya karanta yayin wani zama a ranar Juma'a. Sunayen mutum biyu da shugaba Bola Tinubu ya aika wa majalisar sun haɗa da Festus Keyamo da kuma Dr. Mariya Mai Riga. Ba a dai bayyana dalilin janye sunan Maryam Shetty a jerin ministocin da Tinubu zai naɗa ba. Dr. Mariya Mai Riga Mahmud ita ce 'yar siyasar da aka maye gurbin Maryam Shetty da sunanta don naɗawa matsayin minista daga jihar Kano. Tsohuwar kwamishiniya ce a ma'aikatar ilimi mai zurfi a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya mulki daga 2019 zuwa 2023. Sannan ƙwararriyar likitar iyali ce da ta yi aiki a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano kafin naɗa ta kwamishiniyar ilimi a jihar ta Kano. To wani baturen 'yan sanda, wato DPO na ofishin 'yan sanda da ke ɗan Bushiya a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna, Lawan Abdullahi, ya taimaka wani matashi da kuɗin sadaki domin ya auri budurwarsa. Matashin mai suna Aliyu Jibril yana soyayya ne da wata marainiya mai suna Maryam Isa, amma kuma ba shi da kuɗin da zai iya aurenta. Bayan sun ɗauki lokaci suna soyayya, sai dangin Maryam suka buƙaci ya kai kuɗin gaisuwa naira 20,000 domin a fara tattauna batun aurensu, amma ya gaza. Sakataren sarkin ɗan Bushiya, Malam Umar Yakubu, ya ce bayan dangin yarinya sun ga baya da alamar biyan wannan kuɗi, sai suka buƙaci ya rabu da ita domin wasu manema su fito. Da aka lura da ba zai iya ba, sai aka miƙa batun ga 'yan sanda. Daga nan DPO ya tambayi iyayen ko sun yarda a ɗaura aure, suka ce eh, muddin ya biya sadaki. Aka yi lissafi kusan naira 51,000, sai DPO ya ce ya biya sadakin. Nan take aka biya kuɗin. Sarki ya nemi wakilan yarinya da na yaro a fadarsa, washe gari aka ɗaura aure a gaban limamai. To a labaran ƙetare kuwa, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Amurka za ta ci gaba da bayar da taimakon kayan agaji da tallafin abinci ga jamhuriyar Nijar. To sai dai Mr. Blinken ya ce Amurka za ta dakatar da wasu tallafin da za su taimaka wa ƙasar da yake yammacin Afirka. Ya ce Amurka za ta ci gaba da samar da tsaro don kare jami'anta da ke ƙasar. Kalaman Mr. Blinken na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen ƙungiyar ECOWAS suka amince da amfani da ƙarfin soji a Nijar ɗin, matuƙar sojojin ba su mayar da zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum kan mulki ba. Tuni dai Nijar ɗin ta sanar da janye jakadunta da ke wasu ƙasashen duniya, ciki har da Amurka da Faransa da kuma ƙasar Najeriya. A ranar Juma'a ne dai Najeriya ta sanar da rufe kan iyakokin ƙasar da jamhuriyar ta Nijar bayan katse wutar lantarki da take baiwa ƙasar, a wani mataki na tilastawa sojojin mayar da wato Bazoum kan karagar mulki. To daga labaran ƙetare kuma sai mu je ga labarin wasanni. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, na gudanar da bincike kan manajan tawagar ƙwallon ƙafar 'yan matan Zambia Bruce Mwape kan wani sabon zargin aikata lalata. An fitar da tawagar Zambia daga gasar cin kofin duniya a matakin rukuni bayan da ta sha kashi har sau biyu a hannun Japan da Spain, duk da cewa sun kammala gasar da nasara a wasan da suka doke Costa Rica da ci 3-1 a ranar Litinin da ta wuce. Sai dai ana zargin Mwape da shafa ƙirjin ɗaya daga cikin 'yan wasansa mata kwanaki 2 kafin wasansu na ƙarshe. Jaridar wasanni ta Mail Sport ta rawaito cewa tun cikin watan da ya gabata Mwape, wanda ke jan ragamar ƙungiyar ƙwallon ƙafar matan na Zambia tun a shekarar 2018, FIFA na bincike kan wasu zarge-zargen da ake masa na lalata da mata. Ko da yake kocin ya musanta duk waɗannan zarge-zargen. Rahoton ya ce FIFA ta tabbatar da cewa ta samu ƙorafi a hukumance bayan da 'yan wasa da dama suka shaida yadda Mwape ke aikata abin da bai dace ba, kamar yadda wata majiya ta shaida. To kuma da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu da kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu.
Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way. It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.